To jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce tattaunawar Amurka da Iran na samun tagomashi saboda dukkanin ɓangarorin biyu ba sa son komawa yaƙin. Mr. Vance ya bayyana cewa ana dab da cimma matsaya kan batun mallakar makaman nukiliya ga Iran. Har wa yau ya kara da cewa shugaba Trump na son yin tattaunawa cikin aminci, sai dai ya ce akwai yiwuwar ɗaukar matakin soji idan aka gaza cimma matsaya. Sai dai a ɓangare guda, ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta bayyana cewa tattaunawar tsakanin Amurka da Iran na buƙatar ƙarin lokaci kafin a cimma matsaya. Mai magana da yawun ma'aikatar Majid Al-Ansari shine bayyana cewa Qatar na goyon bayan ƙoƙarin diplomasiya na Pakistan, wanda ya nuna aniyar haɗa ɓangarorin domin samun mafita. A wani taron manema labarai da ya gudana ranar Talata, ana ci gaba da ƙoƙarin shawo kan rikicin ta hanyar tattaunawa maimakon ɓangaren rikici da juna. Shugaban Trump ya bayyana cewa ya soke wani harin da ya shirya kaiwa Iran bayan buƙatar shugabannin Saudiya da UAE da Qatar. Har wayo ya ce shugabannin ƙasashen uku sun yi imanin cewa za a iya cimma wannan yarjejeniya wadda za ta zama abin karɓa ga Amurka da kuma ƙasashen yankin. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FVM Hausa International, kuma za ku yi sauraron labaran FVM Hausa kai tsaye a gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa bayanan da ta samu bayan hararen da ta kaddamar tare da haɗin gwiwar sojojin Amurka a ƙarshen mako ya kashe mayaƙan ƙungiyar ISIS 175, sai dai babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan adadi ko kuma bayanan yadda aka kashe. A ranar Juma'a ne dai shugabannin ƙasashen Amurka da Najeriya suka bayyana kashe wani kwamandan IS mai suna Abu Bilal Al-Minuki da wasu mayakansa wani hari da sama da sojojin ƙasashen biyu suka kai a gidansa da ke tafkin Chadi. A farkon wannan wata ne dai sojojin Najeriya suka musanta rahotannin kisan fararen hula a wasu hare-hare daban-daban a yankunan arewa maso gabas da ma arewa maso yammacin ƙasar. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira gudanar da bincike gaggawa game da wannan batu. Tsohon ministan sadarwar Najeriya Farfesa Isa Ali Pantami ya janye daga zaɓen fidda gwani na gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. A wani sako da Farfesa ya wallafa shafinsa na sada zumunta, ya bayyana cewa ya ɗauki wannan mataki ne bayan zargin jam'iyyar da karya dokar zaɓe da kuma rashin bin ka'idojin gudanar da zaɓe. Farfesa Pantami ya bayyana cewa ficewa daga zaɓen fitar gwani da ake sa ran gudanarwa a ranar 21 ga watan Mayu, hakan na zuwa ne cikin nuna rashin amincewa da tsarin da ake yi. Har wayo ya ci gaba da cewa shugabannin jam'iyyar sun kasa yin bayanai kan yadda aka tsara zaɓen cikin aminci. Pantami ya bayyana cewa ya ɗauki matakin bayan tuntuɓa da magoya baya da masu ruwa da tsaki sakamakon abin da ya kira rashin gaskiya da kuma kurakurai da aka tafka a zaɓen fidda gwani da ya gudana na 'yan takarar majalisar dokoki na jam'iyyar APC wanda aka gudanar a jihar a kwanan nan. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan daga nan FVM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da bibiyan kafar FVM Hausa kai tsaye a shafukan Facebook, YouTube da TikTok, har ma da gidan rediyon Kausin da ke yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.